والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana. Yau muna Asabar 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 4 na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce munasabar ta saukar da ita da aka yi a cikin wannan wata na Ramadan, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan littafi cewa watan Ramadanin nan da a cikinsa ne aka saukar da wannan Alƙur'ani. To yan uwa, muna cikin wannan sura, Suratul Mumtahana, a cikin ayoyin ƙarshenta, cikin inda suke bayyana mana mubaya'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yi da mataye, da sharaɗin da shari'a ta kafa musu cikin cewa lallai kada su yi shirka ga Allah, kada su yi sata, kada su yi zina, kada su kashe ‘ya'yayensu, kada su zo da ‘ya'ya na kirkira su shigar da su cikin gidajen mazajensu. Kuma ka gaya musu ya Rasulallah, kada su saba ma a cikin kowane al'amari. To idan sun yarda da haka sai kai mubaya'a tare da su ya Rasulallah. To mun ji yadda mubaya'a take. Hadisai ingantattu sun nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalamu bai taɓa kama hannun wata mace a wajen mubaya'a ba. Bari dai ya umarci Sayyidina Umaru ya musu mubaya'a saboda jalala ta Rasulullah. Haka ya zuwa cikin tafsirin Ɗabari daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su. Wato abinda shi wannan hadisi ya kawo a jiya lokaci ya cin mana, wato abinda ya afku a cikin alƙawuran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa su mataye, akwai ita mace Hindu, matar Abi Sufyan, wadda duk abin da aka faɗa sai ta da ƙarrarar da wannan abu, har ma da aka ce kada su yi sata, sai take cewa ya Rasulullahi, Abu Sufyan mutum ne mai mammako, idan ya ba da kuɗin cefane wanda baya isar 'ya'yanmu, ina ɗan ɗiban wani abu. Shine shi Abu Sufyan ɗin yake cewa to ni in ma kin ɗiba ni na yafe, ki rufa min asiri. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dariya akan wannan. To a cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ci gaba da gaya musu a wajen mubaya din, musamman a cikin wannan tafsiri na Ɗabari, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana su wato yin kukan mutuwa, kururuwar mutuwa, wato yadda jahiliya suke idan aka yi wa mace mutuwa, to za su zo su dinga kuka ne, suna tumuwa a ƙasa, suna yayyaga tufafinsu, suna kekketa kumatunsu, suna yi wa kansu fata na sharri cewa sun shiga uku sun lalace. Wanda wannan idan ka duba hatta a cikin al'adunmu galibi mata suna da irin wannan. Idan an yi mutuwa za a zo suna cewa sun shiga uku sun lalace, kai ta kansu, kai ta abin da zai kare su, babban bango ya faɗi, gata ya faɗi. Bayan ga Allah shine gatan halitta. Maimakon yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta muminai cewa su muminai su ne waɗanda idan musifa ta same su abin da suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisinsa cewa duk wanda musifa ta same shi ya mai da abin zuwa ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni min musibati hadhihi wa akhlifni khairan minha. Allah ya kuma sharadi din. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mata ya kada su yi haka, su yi irin aikin jahiliya, kada su dinga kirawo wa kansu kaico da bala'i, saboda albala'u muwakkalun bil mandiki, shi bala'i ana gayyato shi ne da baki. Haka ya zo a cikin wannan tafsiri na Ɗabari a dangane da wannan sura ta Mumtahana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya waɗannan mataye da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hun. To idan sun yarda da haka ya Rasulullahi, sai kai musu mubaya'a, kuma wastaghfir lahunna Allah, ka roƙa musu gafara Allah ya Rasulullah, inda daman ƙofar taka ce, kai zaka nema wa halitta gafara, Allah ya mata gafara. Haka ya zo a cikin tafsirin Bagawi, a cikin tafsirin nan nasa a jizi na 4 shafi na 335, irin wannan akwalai sun zo a ciki. A ita Hindu take cewa a hakika ai buhutani a zo da ɗa na shigogo na ƙarya a shigar da ci cikin gidan da ba na gidan ubansa ba, wallahi abu ne mai muni, abu ne mai muni ya Rasulullah. Wa ma ta'muruna illa birrushdi, mu kuma mun san ya Rasulullah babu abin da kake umartar mu wallahi sai da shari'a wa makarimil akhlaqi, da kyawawan ɗabi'u, wanda dama shi annabi aiko shi aka yi cika sa kyawawan ɗabi'u. To haka ya zo a cikin wannan tafsiri na Bagawi a cikin taƙiƙin abin da Shehul Islam ya koro, yadda take cewa ma jalasna majalisana haza wa fi anfusina an nasiyaka, da Allah ya ce wala ya'sinaka fi ma'rufin, a gaya musu kada su saba ma a cikin dukkanin abin da yake ma'arufi ne. Shi ko dama abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta gaba ɗayan su ma'arufi ne. To ita Hindu Allah tabaraka wa ta'ala ya juya ta, ta koma ta Allah, ta koma ta manzan Allah. Sai da ke cewa ai mu taba ba mu zo wannan gurin majalisin ka ba a ce a cikin mu akwai wato gurin mu saba ma ya Rasulullahi. To wannan shine karashen abin da muka karanta a jiya. Sai Allah ya ce ba bayi uhunna, idan sun ɗau wannan alƙawari sai kai mubaya'a da su ya Rasulullah, sun ɗau wannan wato wannan sharaɗuka da ka bujuro musu. Domin su mata idan mun duba wannan aya, a maza, a mubaya'ar maza ma ba a kawo waɗannan sharaɗuka ba a mubaya'ar maza, amma su ga su sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kafa musu sharuɗa, kada su yi shirka, kada su yi sata, kada su yi zina, kada su kashe ‘ya'yayensu, kada su shigar da ‘ya'yan da ba iyayensu ba ne a cikin gida, ma'ana su ɗauko ciki daga waje su shigar da cikin gida, kar su saba. Waɗannan abubuwa guda shida, hikima a ciki a fili take. Su iyaye mata su ne iyayen tarbiyya, a gabansu ‘ya'ya suke tasowa su koyi gaskiya, su koyi amana, su koyi ibada, su koyi haƙuri. Ya mace tana da babbar gudunmawa wacce za ta bayar a cikin 'ya'yan mijinta, 'ya'yanta, saboda su ne mafi agalabiyar zama da 'ya'yaye. Shi yasa a duk lokacin da aka samu mace ta kirki ta arziki, to 'ya'yan da za ta raina za su zama suna koyi ne da iyayensu mata galiban. Kuma wannan abu ne waƙi'i mashuhuri, namiji yakan iya fita gurin aikinsa, wani tun sassafe yake fitowa ya fita ofis ɗinsa ko kasuwarsa ko gonarsa ko kamfaninsa ko kowane irin gurin aiki. Wani baya dawowa sai bayan magariba, wani baya dawowa sai bayan sallar isha, kai wani ma sai cikin dare zai dawo. Tarbiyyar nan dai tana gurin iyaye mata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara musu a cikin hadisi cewa kada su dinga yin tsine-tsine, kada su dinga lalata 'ya'yansu da baki. Tarbiyya tana hannun mata. To a nan Alƙur'ani ya ƙarfafa wannan abubuwa cewa tarbiyya tana hannun 'ya'yaye mata, amana ce a hannunsu ta 'ya'yansu.
Kada idonsu ya rufe, ɗansu ya zo da abin da yake kuskure ne, ko ‘yarsu ta zo da abin da yake kuskure, amma su rufe ido saboda son zuciya su ce ai wane ba zai yi haka ba, ko wance ita ba za ta yi haka ba. A'a, kana haifan mutum ne baka haifa halinsa ba. Saboda haka yana da kyau iyaye mata na kusa da nesa da waɗanda suke tarawa cikin wannan jilsa su kiyaye cewa idan naka yayi laifi, naka fa yayi laifi, ka nema masa shari'a daga Allah. Kada ido ya rufe ka ce lallai kai ɗanka baya laifi ko ɗanki baya laifi. In wani ya zo zai ba shi tarbiyya, ki fito kina zage-zage, kina ganin an tsani ɗanki, to fa kamar yadda Bahaushe ya faɗa yana da gaskiya, ka ƙi naka duniya ta so shi ne, kuma ka so naka duniya ta ƙi shi. Saboda haka kada iyaye mata su rufe idonsu, ‘ya'yansu suna kuskure ko suna ɗauke-ɗauke ko suna yin wasu abubuwa, amma su rufe idonsu ce kwata-kwata ɗansu baya yi. A'a, ba haka ba ne. Kun ga dai Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya kawo har abu shida, ya ce ku kula da wannan, saboda me? Saboda amanar ‘ya'ya tana hannu. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da manzo Allah, idan sun yarda da wannan, fa bayi uhunna, kai musu mubaya. Shine fa baya ahunna rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu mubaya'a kamar yadda muka faɗa. Amma na Shehu Islam ya ce qaulan, da baki musu magana, kaga wani kauli ne wannan, ko ku Sayyidina Umar ne yayi cappa da su, yayi hannu da su kamar yadda karatu ya gabata a jiya. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda waɗannan ingantattun hadisai suka tabbata, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da Imam Muslim, wanda kusan kwana uku muna cikin wannan aya, saboda ta zo da abin da ya kamata al'umma mu daɗa sani, mu kwalkwala al'amarin nan gwargwado, saboda akwai mas'alar da tana da buƙatar bayani. Akwai al'ummar da a cikin mu suke musulmai, amma ba su suka yin uzuri akan wani abu ba. To wannan mas'ala ta maganar yin hannu da mace idan ta abu ya zama ya ƙure, ko ammatil balwa, wato abu ya zama gama gari a ƙasar da kake, ko a ma'aikatar da kake, ko a matsayin da kake a wata ƙasa, to ina mafita? To shari'a kullum abin da take nema, abin da duk kai, ina madogararka? Kana da madogara? Annabi bai yi hannu da mace ba, amma ya umarci Sayyidina Umar ya musu tabba. Shine ya ce qaulan walam yusafi wahidatan minhunna. Idan masu dubawa suna dubawa, su duba wannan tafsiri. Sunan wannan tafsiri fi Riyadu Tafsiri, kuma tafsiri ne na Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi. Idan kana da wannan tafsiri, ka ɗauko shi, ka ɗauki sifili na 6, ka duba shafi na 134, za ka ga ya ce ƙaulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a magana ya musu, walam yusafi wahidatan minhunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi hannu da kowace mace ba. Shine bal safa hunna Umaru, bare dai Sayyidina Umaru, na yi wata na kira safa hunna Umaru, Sayyidina Umaru kenan, shine ya musafaha da su. To idan sun yarda da wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce da manzo Allah, wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafara cikin wasu abubuwa da suka yi na kusakuransu a cikin rayuwarsu, a cikin gazawarsu da nukusaninsu, ka nema musu gafara. Daman shi manzo Allah, Allah ya ce a je gurin manzon Allah, in ya nemi gafara Allah ya yi gafara. Walau annahum yadhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Al'umma idan suka zalunci kansu, suka zo gurinka, suka nemi gafara Allah, kuma ka sa hannu, ka sa baki a cikin Allah ya musu gafara, Allah ya ce wallahi za samu Allah mai gafara ne, mai jin kai ne tuntuni. To shine a nan Allah ya ce wastaghfir lahunna Allah, ya Rasulullahi, ka nema waɗannan mata ya gafara, inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne ga bayansa kuma mai jin kai ne. Kullum ana so jagora ya dinga faɗaɗa tunaninsa, yana dasa wa al'umma Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Kada mutum kullum bala'i yake jawo al'umma da karatunsa. Kada kullum mutum azaba ce kullum a bakinsa. Allah mai azaba, a'a, Allah mai gafara ne. Rahamarsa wa rahamati wasi'at kulla shay'in, inji Allah. Rahamata ta wadaci komai.
Rahamar Allah kuma manzan Allah, mawahibu rabbil arshi taha Muhammadu wa rahmatuhu. Baya bayan da Allah ya yi wa halitta gaba ɗaya shine manzan Allah. Mawahibu rabbil arshi taha Muhammadu wa rahmatuhu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine rahmar Allah. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Manzan Allah shine ainihin rahmatar rabbaniya. Kaga shine mai faɗin kenan, rahamar Allah kenan. Lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljannata, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljannata wala yujiru minan nari wala ana illa an yatagammadani Allah fi rahmati. To hakikan ne rahamar Allah kuma manzon Allah. Saboda haka yana daga kyakkyawan wa'azi dan adam ya dinga bayyana rahamar Allah. Allah ne gafara ne. Shehul Islami wasu hadatul anami har yanzu yana cewa mamasatul ajnabiyyati, maganar hannu da mace, tunda an faɗi maganar mubaya'a, to maganar yin hannu da mace fa muharramatun, a bar haramtawa ce fi mazhabi Malikin, musamman a yanda Imam Maliku ya fahimta, saboda shi sadda zari'a ne, yana riko da azima ne. Mazhabar Imam Malik tana riko da azima ba da rukusa ba. Mazhabar Malikin sadda zari'a, wato shi ita mazhabar Maliku tana toshe duk wata kafa ce ta inda ɗan adam zai samu wasarairayi barna, sai ta maza ta toshe gurin don kada ɗan adam a bashi tasahuli, wato sauƙi kenan. In lam yakun fi hadha shay'un fa rubbama yajru ila shay'in. Idan mutum ya ɗauki cewar a maganar yin hannu da mata zai ɗauke fatawar ɓangaren Imam Abu Hanifa, Shehu Ibrahim ya ce to ko da ba komai a cikin yin hannu da mataye, to so da yawa kuwa hakan takan jawo kuma wani abu, kuma wannan abu ne waƙi'i, abu ne mashahuri. Ko da yin hannu da mata babu komai, to a ciki kuma akan samu fitintunu su biyo baya. Saboda mai? Saboda al'amari ne wanda duk lokacin da za a ce ɗan adam sun haɗu da mace daga shi sai ita, ba matarsa ba kuma ba muharramarsa ba, in ji manzo Allah, to na ukun su fa shedani, na ukun su shedani ne. Shi yasa kada mutum ya kallafa wa kansa jin tasahulin fatawar wasu mazhabobi, ya ce to shi ya samu gurin zama, ya samu gurin wuni, ba shi da wata alaka sai hannu da matayen mutane. Kada mutum ya yaka. Sannan idan wani dalili ya zo, kamar yadda mun yi karatun nan tun shekaran jiya, mun yi jiya, ta zo inda ta kama ba makawa sai ka yi hannu da mace, to in za ka yi, ka san da wace mazhaba ka dogara, da wace fatawa ka dogara, ba da ra'ayinka ba. Yawa shine abin da yake magana ana. Wa ammal mazahibu ukhar, amma wasu mazhabobi daban, fa yajuzuna mamasa, sun ga babu laifi akan haka, amma fauka ha'ilin, ya zama na kaman a cikin ko safar hannu ko makamancin wannan. Wa Abu Hanifa ya juzul musafaha, a mazhabar Abu Hanifa, ina fata ana jin karatun nan, a littafin Shehul Islami ne. A mazhabar Abu Hanifa ma ra'a fiha shay'an, shi yana ganin ya dogara da waccan sunna muqarrara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ta ɓangaren Sayyidina Umar. Yace wa ma ammad bihil balwa yultamasu lahu wajhun. To a nan wani karatu ne Shehul Islam yake yare da duniya. Na farko zaka kalli Shehul Islami ɗan Afirka ne, kuma Afirkar Afirka ta Yamma, kuma a Afirka ta Yamma ɗin a wata ƙasa wacce raino ce ta Faransa. Mun yi karatu shekaran jiya cewa su Turawa na mulkin mallaka da suka shigo Afirka, wasu sun mallaki wato ƙasashen da Ingila ce ta rene su, Birtaniya kenan. Wasu ƙasashen kuma Faransa ce ta rene su. Duk ƙasar da Faransa ta raina, kamar da muka yi magana, Muna sake maimaitawa, takurawa Turawan Faransa ta fi zafi fiye da Turawan Ingila. Saboda haka in ka shiga cikin ƙasashe reno Faransa, in kana yawo, za ka ga wannan ya tabbata. A ƙasar su Shehul Islami, ƙasa ce wadda renon Faransa ce. Idan ka je za ga yarinya mu a nan, wallahi wata ka ganta ga ta fi za a can, amma za ka yi tsammanin in a nan ne ƙyadara shi. An san ƙyadara ai, yawwa. Za a ganta da tsefaffen gashi da komai, amma a irin can wasu ƙasashen renon Faransa, a nan ta ma haddace Ƙur'ani, ta yi komai. Shi sa yanzu hatta ga matasa 'yan uwa 'yan Tijaniya, 'yan faira da za ga suna da ra'ayin tara su ma duguzun duguzun misali, suna ɗaukan wannan abin kamar ka zo arewacin Najeriya ko jihar Kano ka ce za ka yi irin wannan, saboda ka je wata ƙasa kai baka san dalili ba, can ɗabi'arsu da al'adarsu ta gudanar da wannan, kai kuma a ɓangaren da kake ba haka ba ne. Amma idan mutum ya ji sai ɗauko ya ga kaman kayan gabas ya ɗauko, kaman ba a san wannan ba. Kuma idan ka shiga irin waɗannan ƙasashe na France, za ka samu wasunsu suna yin wannan hannun da mataye. To idan kai kana musulmi, tunda an gaya maka Shehul Islam ya ce ko da ana ganin ba komai, to da yawa inda babu komai, in ji Bahaushe, nan komai ya take kaga gidai. Sai mutum sai ya je ya ɗauko wani abu, yana ganin ai shi ya waye, ya kawo wani abu, sai ya tano, yana ganin kamar wani abu ya kawo, kafin ai ɗaran aka yi kwanɗi. To a nan sai yake cewa idan abu ya zama bala'i, idan bala'i ya game al'umma, to in takura ce takura, sai an nemo wannan abin mafita a shari'a, sai an nemo masa mafita. Shine wa ma ammad bihil balwa yultamasu lahu wajhun shar'iyyun. Duk abin da ya zama babu makawa, to sai an nemo masa mafita, amma mafita ɗin ta shari'a, walau kharijal mazhabi, ko da a bayan mazhaba ne. Mun ga misali, ana ganin wasu matasa haka wani lokaci, akwai wani babba a ƙasar nan, akwai wani babba a ƙasar nan, a jami'an gwamnatin ƙasar nan, ya je wani guri ya yi hannu da mace. Za ka gani so da yawa na haska, gashi nan ya hannu da mace, gashi nan ya yi hannu da mace. To wanda yake kalubalantar wannan shugaban kuma shi ma sai ga shugabansa shi ma to ai yan boko ne. Akwai inda za ka je mace ta miƙo ma hannu ka ƙi karɓa, a nan gurin ka zama ba gidaje soko, sunanka ba gidaje soko. Amma idan kana abinka a iya ɗakinka, a unguwarka, a garinku, wannan daman ba a yi. Amma kana shugaban ƙasa, ka je ƙasar Faransa ko Ingila ko Germany ko Japan ko ƙasashen nan da na Turai, a matsayinka na shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa ko shugabar ƙasar mace ce ta zo tana gaggaisawa da mutane, sai ka maƙe, me kenan? Ka ba da ita, ka zama ba gidaje. Shi kuma mai wannan jawabin duniya ya zagaya, ya nema magana ne da cikarsa da tumbatsansa da ya zagaya duniya, ba wai a iya ƙauyensu ya zauna ba. Shi yana magana ne da duniya. Shi yasa wannan mas'alar take a yanzu. Ba ci aka yanzu ka zo ƙasar Kano ko arewacin Najeriya kawai kowace mace salamu alaikum, a'a. Zan iya tsinta kaina a Ingila misali, zan iya tsinta kaina a France, zan iya tsinta kaina a Germany, a makamacin wani ko mai saurare na a yanzu, tunda abu ne na duniya. Sai ya zama an gaggaisa, an gaggaisa, kakka zama bami miƙa ka ce ka tsallaka mazhabar Abu Hanifa, a ce aka ce Abu Hanifa ya ce, shikenan ka rufe bakin tsanya. Saboda wato ƙaramin sani kukumi shine yasa kaga wannan mas'alar muka ce sai mun karkare ta. Dan wasu na ga hoto ta ai ga waɗannan shahannan waɗannan sun kama hannu, to da sai kama hannu, hannun matarsa ne ko baiwarsa ne ko a inda yake. An ce Yakubu Gowon ya kai Shekul Islami ainihin ziyara. A limamin masallacin Shehu Tijjani ya faɗi wannan, ya ce to an yi layi ana ta gaggaisawa, kafin a ƙaraso kan Shehu sai ya ce bari in ari mazhabar Abu Hanifa.
Kaga an yi abu ne a cikin ilimi, an yi abu ne a cikin ilimi. To wannan shine dai abin da yake a taƙaice uwa. Yawa, kada mutum ya takalidi, saboda muna wani irin zamani kawai matasa musamman a social media su ga abin da ba su san dalilinsa ba, kawai sun tsaya a takura, babu abin da suka sani sai zagi, sai haramtawa, sai aibatawa. Baka cika da abu ba, baka san dalilin abu ba, sai ka yi ta aibatawa. Wanda na faɗa daga cikin manyan ƙasashen mun nan wanda suka yi hannu da macen nan, na san su, na san matsayinsu, amma ba sai an ambaci sunansu ba. Wanda ya gane ya gane. Yawa, akwai ai malamai da suke shiga harkar gwamnati, ko ba haka ba, harkar siyasa. Yanzu da za a ɗauko wani babban malami a Najeriyance, irin wannan balwa ɗin ta zo daidai shi, ya kama hannu ga kyamara ta ɗauka, ya gashi nan ya kama da ita ta aibatawa. Kuma da za ka zo kai bincike a ilimi, kai ne banza. Yawa, shi ne abin da ya ce wa ma ammatil balwa yulta musu lahu wajhun shar'iyyun walau kharijal mazhabi, ko da ku a wajen mazhaba ne. To a nan Shehul Islam ya gama magana? Wallahi bai gama ba. Yace man qadara Allah yusafiha ajnabiyatan, duk mutumin da yake zaune lafiya a inda ba larura ce ta cin masa ba, ya kare kansa ba zai yi hannu da mace ba, fa hadha aslamu, wannan shi yafi kyau. Kun gane karatun nan? Wato kana yanzu mu da muke zaune a Kano, akwai wani hujja da za mu ce muna hannu da mataye? Kana zaune kai ba wani jami'in gwamnati da ka je wata ƙasa kusa me na kuma hannu da mataye? To ƙin yin shine asalamu. Akwai abubuwan da ake cewa ana barin halal don kunya. Akwai abin da yake ko halal ɗin ne ma, ba ma abin da ake da saɓani ba, abin da ake da ittifaki. Shari'a Alƙur'ani ya yarda, hadisai sun tabbatar, amma gashi abin halal ne, amma za ka iya gudansa saboda wata kariya. Kamar me muke kawa a nan? Kamar ƙanan uban mutum, ƙanan uban mutum, malaman fiƙihu zai ce kamar ƙanan ubanka, misali, ba zagi suke ba, ƙanan ubanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ubanka ne ya sha nono ya bar masa. Wannan ƙanan uban naka ya saki mace, da ya sake ta, ta gama idda, sai ta ce tana son ka, ka fara rabawa, ta ce ka je ka fito ka turo manya. To don girman Allah, manyan suwa za ka tura? Ba kanin ubanka za ka tura ba? Haramun ne ka aure ta? Halan ne. Saboda haka kaje sai kake gaya kanin ubanka, wallahi baba, na nemo wata bazawara sake mu. To kaga tun ana ya ce sakin wa ke na ce ai baba, ai wallahi wata bazawara ce mai hankali kaza kaza. Sakin ya ce ai na ne, ya ce ai mata ce kai ni ne kaza kaza din. Wai haramun ne ka aure ta? Ka aure ta? To shi ma da za ka saki macen, shi kuma shi ma ya zagaya, daman shi ka zo ka ne tun tana budurwa, shi ka zo ka kawo kuɗin aure da kuɗin tambaya, kanan ubanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, aure ya ƙi kyau, da ka sake ta shi kuma kawai sai ya zagaya. Haramun ne aure ta? Ya yi? In yi aure ba ya zama babban banza ba? Ya ce dama fa ina jin kanan baban nan ba sa ba shi sa shi ya mata famfo ma ya sa ta yi. To a zahirin ma abin da aka ittifaki a kan san babu laifin, amma ana barin wani abin don wani abu, ana barin wani abin don wani abu. To ballantana abin da ake da saɓani. Abin da ya sa muke gaya matasa wannan, kakka zo kai tsammanin wata wayewa ka samu, kana ta hannu da mata, kana ganin ai ka samu wata sabuwar fatawa. Mun santa. Yawa, a inda kake bata zama larura ba, kuɓuta ƙin yin shi yafi. A nan nake cewa kaga hatta maganar malinta da ake irin ta da ma a yanzu akwai ɓarɓashinta. Mutum ya zama shaki shafa sadaka sai kin niyya. Mutum ya buɗe shago yana yi wa mata addu'a, ai ta zuwa, kaga ana samun kuɗi a wannan ai. Hajiyoyi su dinga zuwa, suna zuwa gurin aramma, Ai mana afuwa, tunda misali ne ya kawo. Irin wannan malintar ana samun kuɗi, domin su mata gaba gaɗi ne da su. Ko garin ƙasa ka ɗiba ka daka musu ganyen tsamiya ko ɓawon tsamiya ka ba su, sha za su yi su warke. To idan wannan ya zama zai haifar da matsaloli fa, barin wannan abin shi ya bi. Shi ne asalan. Da an yi kaza malam yana rubutu, mu ba ma inkarin rubutu ko laya ko makamancin wannan, amma idan abin ya zama akwai matsala a irin wannan zamani, wata ta zo ta ce, kuma daman addu'an nan da za ga ana wa malamai layi ba ta wuce addu'a guda jinsi gaman guda uku ne. Daga magana akan kishiya, in maza ne sai maganar na ci kuɗin wani a yi masa ɗaurin buta ba malamari, ɗaurin baki ko kuma an yi masa wani alkawari na wani appointment ko wani ciniki, ya je kai masa addu'a ya samu kamar miliyan 10, shi kuma sai zai baka naira 20,000 ma ko 10,000. Duk dai abin baya wuce akan rayuwar duniya. To idan ya zama na akwai haɗari wajen buɗe irin wannan zama da mataye, barin abin ya fi alhairi. Barin abin ya fi alhairi. Shine wa manubtiliya biha, amma wanda Allah ya jarrabe shi da dole sai ya yi hannu da mataye, saboda yana inda haka al'adarsu take, fala ya fa'aluha mukhalafatan, to kada ya kuskure ki hannu da mataye dan saba wa shari'a, bal ya fa'aluha iqtida'an bi Abi Hanifa allazi yajuzuha, ya kudure cewa ya tsallaka wata mazhaba ne saboda larura ta kama. Sai ce wa man qallada aliman laqiya Allah saliman, wanda duk a rayuwarsa in yana da madogara to zai game da Allah lafiya. Shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi wa yas'al al ulama'a wa yaqtadiya bil mutabbi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwanmu, musamman yan cikin gida, yau da ku muke, kada mutum so da yawa in dai addini ne kaga galibi da 'yan mata, 'yan mata a ciki, za ka ga rubabbin samari da yawa a ciki. Eh, sai ga samari sun fi rubabin irin wannan irin abubuwan da za ka ga cewa akwai 'yan mata a ciki, ragajab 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 abubuwa, sai ga sun fi shauƙi a nan. Amma inda za a zo a yi tsantsar karatu a san shari'a, za ga duk sun gudu. Ko a shafukan da ake yada karatutuka, karatu tsantsa, ba za ka ga da yawa mutane suna bin sa ba. Sun fi son ɗan abu kit. Ko ba ka ganin wannan? Mu 'yan midiya ne ai ko? Za ga duk abin da yake karatu ne, ga malamai waɗanda za su gaya ma haza halalun haza haramun, sai ga ba a rubun lakin da comment. Amma da an kawo wani abu kit, wani bai fi sakan 30 ba, sai ga shi ake tabi saboda san zuciya irin na mutanenmu. Ai zama na karatuka ga ba kowa, amma da harkokin sharholiya ya zo, sai ga nan gurin ake rububi. Su kuma shi kuma makiyi kuda ne, duk kyanka ba ruwan kuda da gurin kyanka, gurin barnar zai zo ya shiga. To Allah ya kare mu. Yawa, shine abin da yake magana. Wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe da wannan aya a cikin wannan sura, sura da ta kawo abubuwa na ahkamu na shari'a. Allah ya rufe da dama ya fara da kiran su muminai, kuma ya rufe da kiran su muminai. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani tuntuni, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku ya zama alaƙar ku da soyayyar ku kulliya ga wasu mutane ne ga wanda Allah ya yi fushi da su. Raɓar wanda Allah ya fushi da shi ba da larura ba, Allah sai ya fushi da kai. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kifar da mutanen Annabi Ludu, an zo wucewa manzo Allah ya ce ai maza a wuce wajen. Aka yi sabbai Ya ce ku maza ku wuce kuna kuka a gurin ko kuma kuna ƙaƙaro kuka, ma'ana ba ku yadda da su ba, domin kada abin da ya same su ya same ku. Saboda haka idan Allah ya fishi da mutane, kai nesa da gurin. Akwai waɗanda in Allah ya musu albarka, da ka je gurin kai ma sai ka zama mai albarka. Kuma haka yake, ko gari ko guri ko wasu mutane, in ka raɓi gurin masu arziki dan da na zai gasa ka a ciki. In ka raɓi garin da kasuwanci ne da albarka, da ka zo sai ka zama ɗan kasuwa, kai albarka. Da ka in ka je gurin da tuni watakila sun yi barna, wani bawan Allah ya tsine masa albarka, ka shiga sai tsinuwar ta same ka. Haka haka al'amura suke. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a nisanci Yahudawa, a nisanci kafirai, kada ya soyayya da su. Su ne an ce qauman ghadiballahu alaihim ghairul maghdubi alaihim, da wa ake? Da Yahudawa ake. To mutanen da Allah ya fishi da su, ko kuma dukkanin kafirai waɗanda ba wata larura bace ta dole, wanda su waɗannan kafirai kada ya su min al'akhira, rayuwarsu rayuwar duniya ce kawai. Eh, rayuwar duniya suka zurfa, ya lamuna zahiran min al'ayatid duniya. Eh, sun ɗebe ƙauna daga maganar samun lahira, min sawabiha, kama ya isar kuffaru, kaman yanda kafirai sun ɗebe ƙauna wato min ashabil qubur, daga ma'abota kabarurruka. Ma'ana su kafirai, baƙaƙen kafirai, babban abin da suke shakka, kamar yadda muke faɗa, in an mutu ba za a tashi ba. Za amal ladina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latab'asunna. Eh, saboda haka su kafirai sun riya cewa in an mutu za dai a mutu, amma ba za a tashi ba. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra huwa bikulli khalqin alim. Su kafirai sun riya cewa ba za a tashi bayan an mutu. To kada ku je ku ba da soyayya da wato muwalati, tawalli kenan, ku jibinci lamarin su. Alka'inun shine min ashabil qubur, suna ɗebe ƙaunar na cikin kabarurruka ba za su tashi ba. Shine nake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wannan sura da lamarin hana muwalati ga waɗanda suke kafirai ne, makiya Allah, daman kuma a haka ya buɗe ɗin. To shi Alƙur'ani dai mu'jiza ce ta sayyidina Rasulullahi. Gaba ɗayan Alƙur'ani, surorinsa da ayoyinsa yabo suke ga manzon Allah. Shi dai Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muke faɗa kullum, Allah kaɗai shine gaba da manzon Allah. Duk wani karatu da ba zai nuna maka girman manzon Allah ba, to ba shi da amfani. Muna cikin wasu irin wato wasu lokuta a yanzu wanda muna ɗaki ɗaya ne, muna guri guda ne a yanzu, saboda duniya ce ta globalization da ake ciki. Duk abin da mutum zai yi, duniya tana ganinsa. A azan Allah, Allah ya kare mu daga su'ul adabi a janabin manzo Allah. Da yawa akwai mutanen da saboda ƙiyayyarsu ga bayin Allah, wannan ƙiyayyarsu ga bayin Allah sai ta ja su ta zamana su'ul adabin ma ba ma daga bayin Allah ba, ya tsallaka har ya tafi ga sayyidina Rasulullahi. Na tabbata masu jin mu a yanzu da wanda za su ji mu da masu kallon mu a yanzu, waɗanda suke kan harkar social media ko media mai yanci, akwai kadiyya da take afkuwa irin waɗannan kwanaki ga wani mutum da ni ba zan ce malami ba a ƙasar Bauchi, domin ni tuntuni daman da nake ganin da na kalli abin da zai tun mata ne tun kafin a zo nan, ba na tsaya ya ɓata mana lokaci, wuce shi nake, wuce shi nake. Kuma ya ɗauka da zafi tuntuni. Kwanan can ya yi wata mace rashin mutunci da yake 'yan zamani ce, ta fito ta zama ta ce kai, ta aibata shi, ta yi masa kaca-kaca. Mun gani yanzu waƙi'an wanda duk suke gamuwa da sun yi wa manzo Allah su'ul adab, su zo suna zance da karkata kai, ana niyya za a zarta musu da shari'a, su zo suna ta kauce-kauce. Galibin ire-irensu mun ga ɗaya, mun ga biyu, ko mun ga ukun ma, galibinsu ta bayan Allah suke fara tasowa. Shine wa qafuilakum qafuil lidaha uhiquhu Sai an tabbatar ma da haka daga kiyayyar bayin Allah ne, tunda Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Sai su fara daga kin waliyai bayin Allah, sai dab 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 sai su tafi haccan. Wallahi malam, na san kun san haka. Ta kan bayin Allah dai da karena, idan kuma soyayya ce nan ma ta sayyidul wujud, tunda ya ce al ulama warathatul anbiya, ta girmama malaman ne da bayin Allah, sai ga an girmama manzon Allah. Kuma abin haka yake. Kuma duk mutumin da zai dinga haikewa bayan Allah, ƙarshen sa irin wannan gurungun duma, Allah ya kare mu.
Amin.
Ba wani mutum da yake itikadin cewa Annabi Muhammadu Allah ne. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, kuma Annabi Muhammadu ba dan Allah ba ne. Wa ma waladar Rahman huwa ubaidu, ji shawul Islami. Allah bai haihu ba. Wa ma waladar Rahmanu, Allah bai haihu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa ubaiduhu, bawan Allah ne. Fa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. Wani gudun zaka ji wani Islami na ce idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ita la taktashil kufra. Wannan formula ya ba mu, muka sha muka warki. Ka ce manzon Allah bawan Allah ne, shugaban bayin Allah ne. In ka faɗa ka to duk abin da zaka girmama manzon Allah da shi, kakka cewa annabi Allah, duk matsayin Allah kakka ba manzon Allah. Amma wasu zafin tauhidin sai ya sa su saba ma da Allah. Su saboda zafin tauhidi kar a haɗa Allah, waye ce ma annabi Muhammad Allah ne? Amma dai daga Allah sai manzon Allah. Duk inda za ka zagaya, wallahi annabi bai karɓe ka ba, wallahi Allah ba zai karɓe ka ba. Sabilu salamin fi iktifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwa. Tafarkin zaman lafiya ka bi annabi, shine ƙofar Allah. Duk hasada kaga a nan mun karanci wasu karatuttuka a kwanakin baya. Akwai abubuwan da suke cutar hasada ce. Kaga mutum gwani ko ya samu wani abu, sai kai maza ka ce kada Allah ai gwani sai gari wa, sai gari wa, kuma ƙarya fa mutum yake. An faɗi wani ya samu abu kaza, ya ce ai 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 gwaninta, ai sai wani na gari kaza, kuma ƙarya yake, babu wani a gari kaza. To wannan hasadar yanzu har ta fito fili annabi ake wa. Wai mutum ya fito ya ce shi ba shi da buƙatar taimakon Shehu Ibrahim. To mun yadda ana maganar manzo Allah, wa yake ta maganar Shehu Ibrahim? Baya buƙatar taimakon Shehu Tijjani, baya buƙatar taimakon Shehu Abdulkadir, har sai kuma ambaci manzon. Yanzu ka haɗa annabi a cikin wannan abu, mai manufarka? Ai tun a baya mun sha gaya matasa tuntuni ko masu lahaja cewa saki koma ka kama annabi, annabi sak, muka ce a'a, akwai manufar kamala. Ita magana za ka iya faɗarta kai ka ƙudure wani abu ne, kalimatu haƙƙin ce, amma urida bihal batil. Yanzu idan ka ce Allah shine komai, saki kowa ka kama Allah, to har annabin fa ake nufi. Kuma wannan abu su'ul adabi ne, su'ul adabi ne wannan. Na faɗi su'ul adabi, bari in kwatanta muku abin da ake kira kalimatu haqqin urida bihal batil. Allah shine gaba da komai, gaba da kowa. Sai ka zo ka samu dattijo, yaro ne ɗan shekara 25 zai yi wa'azi, sai ya samu wani tsoho ɗan shekara 70 yana baba, ya ce na'am yaro, ya ce Allah ya fi ubanka. Ya ce gaskiya yaro. Baba, ya ce na'am, Allah ya fi uwarka. Da Allah ba gaskiya wani? Can za ki ta baba, ya ce na gaya ma Allah ya fi ubanka. Ya ce kai yaro. Kai yaro ɗaya tukuna. Da Allah akwai inkarin Allah bai fi ubansa ba?
Gaskiya ne.
Amma ce yaro, ni karatun nan anya ko ba da bi kake ba. To wai sai mutum gingimo annabi sai ce saki kowa ka kawo manzon Allah. A'a, akwai waɗanda suka ɓata masa rai ne. Daga nan kuma ma za a ce saki manzon Allah ka tafi gurin Allah. Wazarni wal mukallibina ulil ni'mati. Shi Allah in ka tafi gurin sa babu annabi daka ka zai yi wallahi. Wa mai hilhum qalila inna ladaina ankalan wajhima wa ta'aman za gusatin wa azaban alima. Wallahi sai ka tafi ta gurin manzo Allah. Kuma annabi yana da ƙofofi, su ne malamai. Sai ya ce ba neman taimako.
Manzo Allah ne ya gaya wa Mu'azu dan Jabal ta ya gulami inni wa allimuka kalimatin ifazillaha ya bazaka ifazillaha tujidu ta haka. Sai ya ce me? Iza sa'alta fas'alillaha, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billahi, in za ka nemi taimako ka nemi taimako ga Allah. Sai hadisin ya ci gaba, wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An hana ka neman taimako, amma kuma take a cikin hadisin, tunda hadisi ne wanda tun a primary ake karanta shi, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni. A tubka da warwara akai ba tubka, wancan matsayinta daban, wannan matsayin hakika. Ai mun karanta kwanan can a cikin Jawahir Rasail na Shehul Islam, yake cewa babu wani mai taimako ko a zahiri ko a baɗini sai Allah. Wannan ana yin magana da wasu mutane ne. A yanzu a gwamnatance mutum yana neman wani abu ya zo ya ce shi ba wani wanda ya sai taimake shi, ƙarya yake. Sai ka biyo ta al'ada. Wani malami yana cewa kana neman yar mutum, kana neman yar mutum zaka aura, kawai sai ka zo ka same shi kace kai wani yaka yakka nake nema ka bani, ka biyo sanadin da za a baka? Yace ba zan baka ba, kai abin da za ka yi. Saboda haka akwai da mai jawabin nan kiyaye taimako na hakika Allah kaɗai yake taimakawa. To amma kuma shi Allah caye zai ba annabi wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Duk fa inda za a zagaya, inda yake ya ce ta manzon Allah an faɗi. Dan a filin kiyaman ma taron saboda shi za yi. Hadisin ceto da girman Annabi Adam aka ce je gurin Allah, ya ce a'a. Hadisi ne ingantacce. Annabi Ibrahim ya ce a'a, Annabi Musa ya ce a'a, Annabi Isa ya ce a'a. Gurin waye? Ana laha, ana laha, fa ya laha min hutta jawabuhu fil hutta min rabbihi saltu da washfa ladaina tuqbali. Dole in mutum yana jeje filin kiyama, ko dai yana san annabi ya samu rahama ko yana adawa. Wa ya waiha man amsa Muhammadu kasamahu lada yawm hasharil jinni wal insi. Wai a ranar tashin alkiyama wani izo yana zumbure zumbure wai annabi yake ki. A tafi wuta malam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne, ba ma a haƙƙin manzo Allah ba, mutum ɗan uwanka akwai taimakon da zai maka, kuma shi a zahiri ya maka, amma hakika Allah ne ma. Amma rashin kunyar har ta kai a lissafo sunan wasu, duk wannan da mun ka lissafa su, mu da mun wannan mun san baka son su. Amma ƙiyayyar annabi ta ci ka ce har sayyidul wujudi baka son taimakon sa, wani iri? To mu muna neman taimakon manzo Allah. Eh, wa Qasim annabi ne yake rabawa. Allah dai yayi manzan Allah kuma ya bashi. Habahu wa adahu, ya bashi, ya bashi komai. To saboda haka wannan fitintunu da suke damu, wallahi ne irin wannan shafukan ko duba su ba, saboda na san rashin kunya ce a ciki da zafin tauhidi. Ka nemi kai wa Allah ma laifi, kana raina annabi, kai wa Allah laifi. To Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Amma akwai taimako wanda ɗan adam ma kai da shi zai iya ma wata inin rajula ko akwai irin wannan fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaq. Dukkan hadisai ne na manzo Allah. An wai idan kaga mutum ya faɗo daga jaki ko doki ko kuma baburansa ya mutu ko mota ta kafe, ka taimaka ka tura masa, mai kai masa? Ba neman taimakon. Yanzu misali mutum yana tafiya shi kadai a daji da mota, ka san tana da tsiya, ta zo yashi ta kafe, ga wasu karti kaman guda biyar za su wuce, in sun tura za ta fita, me ya kamata ya ce musu? Sai Allah ko dan taimaka mun. A ka nemi taimakon wani Allah, kuma baka faɗa wala za ka baka kuwan a nan. To ya ake irin wannan gurungun duma? Idan ka ce ba mai yin abu hakikatan sai Allah, wannan kafin ka faɗa mun faɗa. To amma shi Allah ya riga ya ɗaga annabi, bayan da za ka yi. Irin waɗannan abubuwa kawai mutum ya je ya zangoro sama da kara kuma ya zo ana wai karkata kai, wai kuskure ya an ce za a yi muƙabala, sun ce an janye, wai za su yi masa faɗa, wai yan uwansa za su a'a su bari a tattauna. Su wal adabi yau manzo Allah, shi kuma su wal adabi a janabi na manzon Allah, mutum hukunci ne na ya tafi dan kada wani ya sake yi.
Faro ta bayan Allah ka faɗa matsala, Allah ya kare mu. Farmar sayyidina Rasulullahi. Kuma mutane su iya bakin su. Yau ba yau ba jiya bace. Yau a midiya yake gaba da gaba, ɗauki hotonka a ganka kai ne, a ɗau muryarka. Da ne za ka ɓuya kana fitintunu ba wanda ya ji, ko ai abin a cikin littafi can a ɓoye, amma yanzu abin a fili yake, take away ne, kowa yana kallon ka. Yanzu ne sai ka jangwalo wa kanka ka zo kana yanke ma wani guri aka yi. Yanzu nan za ka zo kai wannan kana wallahi wai cuwa-cuwa aka yi ma, ai yanke ma aka yi, ba wani yankewa, kai ka faɗa, kai ka faɗa. To malamai su iya bakin su wallahi, da al'umma gaba ɗaya, mutane su iya bakin su. Allah ya iya mana alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma da yawa maimaita ma abin da yake barnas, ni wallahi tsoron ma abin da ke maimaita italin asalin barnas, maimaitawar to akwai matsala a ciki. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah. Allah ya bar mu cikin kaunarsa sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, dole mu tsaya a nan a yau saboda isar da wannan sako. Allah ya raba mu da su'ul adabi. Allah ya raba mu da su'ul adabi, mummunan ladabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ash-shafa'ata shafa'ata ya rasulullah, al-wilayata al-wilayata ya rasulullah, an-nusrata an-nusrata ya rasulullah. In ya bayar ta bayu, in ya faɗa Allah ne ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Cikin liqilami inda wasfi ilahina fa fi sawa'un muksirun wa akuramzi zalika wasabul amin. In Allah ya ce innal ladzina yubayyi'unaka, sai inna ma yubayyi'una Allah. Gashi ko hannun na manzo Allah ne, yadullahi fawqa aydihim. Ma'ana in annabi ya baka, Allah ne ya baka. In annabi ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Qul inna ma unzirukum bil wahyi wa ma yantiqu anil hawa wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Duk zaka ji irin wannan. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, tsare bakin mu daga hadari, kada damfararriyar kiyayya ta sayyidul wujudi. Dan wallahi damfararriyar hasada ce. Annabin ma sai maza ta ce kai ƙyale shi tafi gurin Allah. An kaje gurin Allah in ba annabin kona kare. Shi sa idan kafirai suka bata manzan Allah suka ji Allah ya ce to ya Rasulullah dan ja baya, wa zarni wal mukazzibina, dan ƙyale ni da su. In ba ba annabi a gurin azaba shi. Wa zarni wal mukazzibina ulul na'amati wa mahilhum, dan ƙyale su masu ƙayyata darajarka, masu yi ma hasada ya Rasulullahi, suna ganin kai ba kowa ba ne, baka da komai na Allah. Kai ai hasada ce, a ce ai sai dai Allah, ai sai dai to Allah ne ya ce shi ne. Ya za kai ya mutum zai dai sai ya mutum zai to wazar ne maka zaɓe na ulun na amati wa mai hilhum kalila, dan ƙyale su, ya haƙuri ya Rasulullahi, za su zo gurin mu komai mu to su ƙara su. Inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za gusatin wa azaban aliman. A filin kiyaman ma wutar ce za ta dinga zuwa tana wuni kura, yanda ka san wasan gargajiya da ake, yaro ake ɗaurewa yana kai bara yana wuni kura, ni kura sarki ni ta. A filin kiyama wallahi wuta ce za ta zo tana wuni kura. Sai an gaya manzo Allah ce tana fi kawo bara, sai ya zo ya daka mata tsawa. A'a, to shi wanda ya ce ba neman taimako ya ce tafi dan iska, ita tafi da shi ai wata magana shi zai maganin abu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.